الشيخ اهدري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ورضي الله تعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu a rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka na littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, a daidai wannan mahalli, wannan bigire mai albarka cikin wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar, Niamey Saye, farfajiya ta jami'a musulunci da take Nijar, Jami'atul Islamiyya bin Nijar. Yau muna Asabar 13 ga watan Ramadana, hijira Annabi sallam daga Maka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan March 2024 meladiya Annabi Isa.
نعم. وقال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce:
فبما رحمة من الله لنت لهم.
To kaga mun kwana a inda wato ake faɗin wato iya zama na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaba sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya kawo zamantakewa, ya kawo wato kawaici, ya kawo haƙuri da juriya, ya kawo daidaita wato duk wanda kake zama da shi, da tabbatar da soyayya a cikin zuciyar duk wanda kake zama da shi, ba tare da jin cewa wane ya fi ni ba ko wane ya fi wane a cikin zuciya. To shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ya kawo. Ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana haɗa kan sahabbansa. Shugaba bai kasance mai wato nisanta sahabbansa da kashi ba, bai kasance mai nisantar da sahabbansa daga rahama Allah ba. Ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana girmama shugaban dukkanin wata ƙabila ko wata al'umma da ta so wajensa, musulunta ta yi ko kuma me ko ziyara ta kawo mai. Kuma shugaba yana shugabantar da shugaban dukkanin wato al'umma a cikin al'ummarsa. Shugaba ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana mai kamewa daga barin dukkanin wani abu da babu ruwansa sallallahu alaihi wasallam, kuma bai kasance yana naɗe fuskarsa daga cikin ɗaya daga cikin sahabbansa ba, yani yana sakin fuskarsa akan kowa daga sahabbansa. Kowane sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin cewa ni ne na annabi, annabi ya fi so na akan kowa. Shugaba kuma sallallahu alaihi wasallam yana shimfiɗa fuska ga dukkanin sahabbansa, kuma yana bibiyar sahabbansa, yana ba ma'abocin zamansa, abokin zamansa daga cikin sahabbansa, kowa yana ba shi haƙƙinsa da nasibin sallallahu alaihi wasallam. Shugaba ya kasance uba da uwa da komai da duka ga sahabbai, bari ma ga duniya baki ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Hindu ibn Abi Hala yake sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da'iman cikin murmushi yake tare da sakin fuska. Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam mai ɗabi'u ne masu sauƙi, kuma kowane ɓangare ka zo da shugaba sallallahu alaihi wasallam, annabi mai taushi ne a wannan wajen. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai kaushin magana ba, kuma bai kasance mai kaushin hali ba sallallahu alaihi wasallam. Shugaba yana da daddaɗin zance ga taushin zuciya. Shugaba baya kururuwa a cikin kasuwa, bai kasance mai yaɗa alfasha ba, kuma bai kasance mai yawan ambata aibi ba sallallahu alaihi wasallam. Bai kasance mai yawan yabo cikin abin da bai cancanci yabo ba. Shugaba yana shagala da abin da ya cancanta a kansa, baya shagala da dukkanin abin da babu ruwansa sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne Allah yake yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ɗabi'ar. Yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Linta lahum, ya rasulullahi, kayi taushi gare su, susuwa sahabbai da dukkanin al'ummar duniya baki ɗaya. Bima rahmatin min Allah, wannan rahama ce ta zo daga Ubangiji ya sanya ka mai taushi, mai taushin zuciya da taushin hali sallallahu alaihi wasallam. Walau kunta fazzan galizal qalbi, inda ka kasance mai wato kaushin zuciya da kuma saurin fushi, Lam faddu min hawlik, wallahi da sahabban nan da ka tara, wallahi da duka sun tafi daga barinka ya Rasulullahi. To inda shugaba ya kasance mai haka, da a yau duniya ba zai tara al'ummar da ya tara ba, sallallahu alaihi wasallam, da nasarar da ya samu ba zai samu ba. To wannan ya zo bima rahmatin minallahi.
وقال تعالى:
Allah madaukakin sarki ya ce:
ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون.
Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun.
وكان يجيب من دعاه.
Shugaba ya kasance daga cikin ɗabi'unsa da halayensa yana amsa dukkanin mutumin da ya kira shugaba sallallahu alaihi wasallam, baya juyan mai da wannan tambayar. Shugaba in dai ka gayyace shi zai zo.
ويقبل الهدية.
Kuma yana karɓar hadiyya. In ka kawo mai wannan ka ce wannan hadiyya ce gare ka ya Rasulullahi, to shugaba zai karɓa yana farin ciki. Kuma yana cinta ko yana amfani da ita.
ولو كانت كراعا.
Ko da ta kasance wato karfata ce ta dabba.
ويكافئ عليها.
Kuma yana sakayya a bisa wannan. Walau kanat kura'an, wasu malaman suka ce ko da ya kasance kofatan dabba, amma abin da muka karɓa daga shi Abdullahi Uwais ya ce ko da ya kasance wato ya take suna karfata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karɓa, wa yukafi alaiha, kuma ana yana sakayya bisa ita. Ka kawo mai, zai yi maka sakayya cikin wannan abin da ka kawo mai. Mun ji ai a baya an kawo mai wato kulubutu ko ɗabakan, ka gane ko, a cikin fefe, amma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya cika hannu da abin ado da zinari, sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da kawo mai, komai kankanta, shugaba yana karɓa in dai hadiya ce, kuma yana maka sakamako a bisa wannan.
قال أنس:
Sayyidina Anas bin Malikin, Allah ya kara masa yadda, hadimin manzon Allah shekara 10 dan cikin gida, ya ce:
خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين.
Na hidimta wa manzon Allah, na yi hidima ga shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi shekara 10.
فما قال لي أف قط.
Amma sabida kyawawan zamantakewa na shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, a shekara 10 da na ine mai hidima, bai taɓa ce da ni dan me na yi wani abu ba.
وما قال لشيء صنعته.
Bai taɓa ce min dan me na aikata wannan aikin da na yi ba.
لم صنعته.
Ko kuma dan me na aikata. Wa ma qala li shay'in sana'atu, bai taɓa cewa da wani abu da na aikata ba. Na yi wani aiki, manzon Allah ya ce akan aikin nan da na aikata, lima sana'atu, dan me ka aikata? Shugaba bai taɓa faɗin haka ba.
ولا لشيء تركته لم تركته.
Ko kuma wani abu da na bashi, manzon Allah ya ce dan me ka bashi ya Anas bin Malik? Annabi bai taɓa faɗin wannan ga Sayyidina Anas bin Malik ba. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne, inda Tirmidhi ya fitar da shi a cikin Shama'il nasa.
وعن عائشة رضي الله عنها.
An karɓo daga Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda.
نعم، ما كان أحد أحسن خلقا من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Babu wani ɗaya da ya kai shugaba sallallahu alaihi wasallam kyawawan ɗabi'u a duk cikin halitta Allah baki ɗaya.
ما دعاه أحد من أصحابه أو أهل بيته إلا قال لبيك.
Babu wani ɗaya daga cikin asahabban manzon Allah tsira da amincin Allah ko iyalan gidansa da ya taɓa kiran manzon Allah ko ya kira manzon Allah face shugaba ya ce mai labbaika, amsawarka. Wannan labbaika ka san amsawa ce kuma ta girma, ta ƙasaita da buwaya. Eh, sai mai girma ne yake kira a ce mai labbaika, kuma shi mai girma ne yake amsawa da labbaikan. Baka ji Allah ma haka ake ce mai ba yayin da ake dawafi? Labbaik Allahumma labbaik. Ta nan zaka gane babban babban sha'ani ne. To duk wanda ya kira manzon Allah na daga cikin sahabbansa ko iyalan gidansa, da abin da shugaba yake amsa mai da labbaik, amsawarka. Eh, saboda girmama kowa da manzon Allah yake, kowa mai girma ne a wajen manzon Allah.
وقال جرير بن عبد الله.
Jariru bin Abdullahi ya ce:
نعم، ما حجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam Tun da na musulunta, shugaba bai taɓa katanguwa da kabari na ba. Tun da na musulunta. Eh, bai taɓa katanguwa da kabari na ba.
ولا رآني إلا تبسم.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya ganni, zaka ga shugaba yana murmushi. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ɗabi'a ce ta shugaba, duk wanda ya gama shugaba manzo Allah yana zai ga manzo Allah yana murmushi, yana yi mai murmushi. Yace wala ra'ani, shugaba bai taɓa gani ba na ba, illa tabassam, face murmushi. Yanzu ka haɗu da shugaba, za ka ga shugaba yana sakan maka murmushi, murmushin shi yana dukan fuskarka, yana dukan zuciyarka. Yayin da ya tamakkuni a cikin zuciyarka, sai ka samu sabati, sai ka samu wusuli. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, haka shugaba yake da'ima. A yanzu Allah ya azurta ka da ya ga manzo Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai kai mushahadar ganin fuskarsa, to za ka gan shi yana murmushi ne sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin wato sifofin da ake gane shugaba ka gani ko ba shi ka gani ba. Eh, wanda ka gani yana murmushi ko baya murmushi, sannan ya murmushin nasa yake, ya ka inga jin murmushin naka a zuciyarka, sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan sai a qatab suke samun wannan. Allah ya sanya mu daga cikin su.
وكان يمازح أصحابه.
Ya kasance shugaba sallallahu alaihi wasallam yana kakaci da sahabbansa. Yana me? Kakaci. An san me kakaci? Me kakaci? Wasan jika da kaka. Yawa. Wata tsohuwa ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku tsofaffi ba ku shiga aljanna ba, ba ku shiga aljanna ba. Tsohuwa ta rikici, yaya za a ce ya Rasulullah ba za mu shiga aljanna ba? Ta ɗimauce, ta shiga tashin hankali. Manzo Allah ce abin da muke nufi, sai an mayar da ke yarinya ɗan shekara 17 sannan za ki shiga aljanna. Sai ta ji daɗi. To irin wannan ake cewa kakaci, an gane ko? To yana yin kakaci da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam.
ويخالطهم.
Kuma yana cakuduwa da su sallallahu alaihi wasallam.
ويحادثهم.
Man ra'ahu badiyatan habahu wa man khaladahu ma'rifatan ahabbahu. Inji Sayyidina Ali, yace man ra'ahu badiyatan habahu, wallahi duk wanda ya ga manzon Allah a halin barakuwa, ka zo kawai kana shawa kana kawai sai kai ka ci da shugaba sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ka ji ka ɗimauce. Wannan ka'ida ne. Ka ga manzon Allah baka shirya ba, to sai ka ɗimauce wallahi, saboda tsantsar kyansa da kwarjininsa. Wa man khaladahu ma'arifatan ahabbahu, kuma babu wani wanda zai yi mu'amala da manzon Allah, zai haɗu da manzon Allah, ya mu'amala da manzon Allah, face sai ya ji wallahi duk duniya ba wanda yake so in ba Annabi Muhammadu ba. Shine nan yace wa yukhaliduhum, yana cakuɗanya da sahabbansa, wa yuhadithuhum, kuma yana hira da su.
ويداعب صبيانهم.
To kaga nan zai ga wai mutum wai shi shehi, amma ya zauna kamar wani dodo, ya zauna ya yi kicibis a gefe, ya ci kunu, ga muridan duk sun duƙufar da kai, ba mai motsi. Wannan ina shehun na take anan? Ina ɗabi'a da halin manzon Allah yake? Alhaji, in kan Shehu Ibrahim Kaula ba haka yake ba. Shehu Ibrahim Kaula duk wanda ya zauna da shi zaka ji wato ƙarami ne ko babba, shi ma yana jin cewa fa shehu ni ne na gaba a wajen shehu. Shi Ibrahim yara sun kira shi maulidi, ka ce muna gayyata ka maulidin Annabi, yara ƴan ƙananu. Aka ga Shehu Ibrahim ya ce ku tashi, yau za mu je wajen maulidi. Manya manya almajirai shehu suna cewa yara ne fa ƙananu suke maulidin ƙwanƙwalati. Maulidi, shehu ya ce maulidin me suke? Suka ce maulidin Annabi. Ce magana ta ƙare, ba ruwanmu da wanda wani yaro ko babba. To baka ji ya ce yujibu man da'ahu ba? Annabi yana amsa duk wanda ya kira shi. To in Annabi ya amsa kiran wanda ya gayyace shi, ƙarami ne ko babba, bawa ne ko ƴantacce ne, wulaƙantacce ne ko ƙasƙantacce ne, mai hankali ne ko mara hankali, duk manzon Allah yana amsa kiransu. To in dai manzon Allah ya haka, kai wane ne da yau kuma za a ce wani ƙarami ya kira ka a cikin sha'anin Annabi ka ce ba za ka ba? Shehu ya ce ba da ni ba, Annabi yana yi, ni ma sai yana yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka ake so a inga mu'amala da kowa cikin sakin fuska da girmamawa da sama da mu'amala. Ka zauna ka yi hira da almajiranka da muridanka, ta nan zaka inga fahimta halin wane da halin wane, ta nan zaka fahimci ina zaka ƙara wane, ina zaka rage wane, ta nan zaka fahimci ina zaka yi wa nasiha wane, ina ta nan zaka fahimci waye mai buƙatar taimako, waye baya buƙatar taimako.
Tunan zaka fahimci ina waye mai buƙatar addu'a a ɓangare kaza, waye baya buƙatar addu'a a waje kaza. In baka yi mu'amala da su ba, ta yaya zaka fahimta? Babu. To manzo Allah yana cakuɗanya da sahabbansa kuma yana hira da su.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa yuda'ibu sibyanahum.
Kuma yana wasa da yaran su.
Na'am. Wa yujlisuhum fi hijrihi.
Kuma yana zaunar da su akan wato cinyarsa.
Na'am.
Eh, a wata ruwayar da muka ansa kuma ɗakinsa.
Na'am. Wa yujibu da'wata al-hurri.
Kuma shugaba yana amsar kira na ‘yantaccen mutum.
Na'am.
In kai mai ‘yanci ne ka kira shugaba zai zo. Wal abdi, da bawa.
Na'am.
In kai bawa ne ka gayyaci shugaba zai zo.
Na'am.
Wal amati, da baiwa kuyanga.
Na'am.
In kika kira manzo Allah zai zo ya gayyace, ya amsa gayyata. Wal miskina, da miskini, in ya gayyaci manzon Allah zai zo.
Na'am.
Waya udul marida, yana zuwa gaida mara lafiya fi aksal madinati, a can mafi nisa a cikin Madina.
Na'am.
In dai sahabinsa ne ba shi da lafiya, manzo Allah baya ƙasa abubuwa sai ya je ya duba shi.
Na'am. Na'am. Wa yaqbalu uzra al-mu'tadhiri.
Kuma yana karɓar uzurin wanda ya bashi uzuri daga cikin sahabbansa.
Na'am. Qala Anas.
Sayyidina Anas bin Malik ya ce,
Na'am. Maltaqama ahadun uzuna Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fayunhi ra'sahu.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam wani ɗaya bai taɓa kusanto da bakinsa ba daidai saitin kunnen manzan Allah. Wani ɗaya ya kusanto da bakinsa saitin kunnen manzan Allah haka dai, irin ɗan hakan nan. An gane irin ɗan hiran da ɗan sirrin nan. To babu wani ɗaya da ya taɓa daga cikin sahabbai da ya taɓa kusanto da bakinsa kunnen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shugaba kuma fayuna hira asahu, ya ɗauke kansa. Ba taɓa yi ba. Hatta ya kun
Hatta yakuna ar-rajulu huwa alladhi yunhi ra'sahu.
Har sai mutumin da ya kawo bakin nasa shine zai kautar da kansa.
Na'am.
Amma manzo Allah zai tsaya da kunnensa yi ta saurara ka.
Na'am.
Sai ka gama, sai in ka gaji sannan ka aji ka gama magana ka tafi. Saboda ma'amala na shugaba da sanin haƙƙi da darajar mutum, baya katse mutane a cikin magana.
Na'am.
In ka zo kana magana zai baka har sai ka gama, sai dai in magana taka ta ƙetare iyaka.
Na'am. Wa ma akhadha ahadun bi yadihi fayursilu yadahu hatta yursilaha al-akharu.
Ba wani ɗaya da ya taɓa riƙon hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku gaisa da manzan Allah, kuka riƙe hannun manzan Allah, wai manzan Allah ya saki hannun nasa daga hannunka? A'a, sai dai kai ka gaji da riƙo da hannun annabi ka saki hannun shugaba, amma ba dai shi ba.
ولم ير مقدما ركبتيه بين يدي جليس له.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam bai taɓa gabatar da kafarsa ba, ya miƙar da kafarsa a gaban a wajen sahabbansa wanda suke zaune. Ana zaune shugaba ya miƙar da kafarsa, bai taɓa yi ba sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. وكان يبدأ من لقيه بالسلام.
Ya kasance yana farawa ga duk wanda ya haɗu da shi sallama. Shugaba shi yake fara yi muka sallama.
Sallallahu alaihi wasallam. ويبدأ أصحابه بالمصافحة.
Kuma shi yake fara miƙa wa sahabbansa hannu.
نعم. ولم يرقد ماد رجليه بين أصحابه.
Ka san yanzu kuma Yanzu gaisuwar wai in mutum shehi ne sai ya ga wai haka zai miƙa maka hannu haka haka, hannun a maƙe ki, sai ka miƙo, kai za ka fara miƙowa. Wani ma in ka miƙa hannun in bai ga dama ba maƙalewa yake, wai kamar ni za ka miƙo hannu mu gaisa. In kuma wani ya miƙo maka ba ya miƙo maka, wani ya miƙo maka hannun baya son ku gaisa, sai a yi maka haka, wai ai matsayinka da muƙaminka. Ina aka samu wannan? Wayabda ashabahu bil musafati, manzo Allah shi ke fara yi musu sallama, salamu alaikum, kuma shi ke fara miƙa musu hannu su gaisa. Wannan shine ɗabi'a annabi.
Na'am.
Allah ya saka wa maulan mu mai zawiya da alheri, haka yake.
Na'am.
In ya zo sai ya ce mu gaisa. In kai hakan nan ka duk kusa da kai, maulan mu zai ce a mu gaisa, mu gaisa. Haka manzo Allah yake, haka manzo Allah yake.
Na'am.
Eh, wani yake mamaki, wai kuna gaisawa da shehi? Na ce me zai hana? Bara mu je ma ka ga ai sallah. Ana yin sallah ya ga kowa, yaro da babba da ƙarami, kowa ya ji an gaggaisa. Sai yake mamaki, ya ce to ai wasu shehunan ni da nake gani ba haka suke ba. Na ce to mu kaga yadda namu yake. Eh, abin da annabi ya shi yake yi, mun gode mai. Allah ya ƙara masa lafiya.
Na'am.
Ya ja man da kwanansa, ya masa lullufi mai albarka. Ya sa ji gama duniya lafiya. Jikan magabatansa. Mu je.
Na'am.
ولم ير قط ماد رجليه بين أصحابه حتى يضيق بهما على أحد.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa ganin sa da ɗai ya miƙar da ƙafarsa ba a gaban sahabbansa, ballantana ya kuntata wa ɗaya daga cikin ma'abota zaman majalisinsa.
يكرم من يدخل عليه.
Yana girmama duk wanda ya zo shi shigo gare shi.
نعم. وربما بسط له ثوبه.
Bari dai wani lokacin shugaba yana shimfiɗa musu tufafinsa ma, wani yanki daga cikin tufafinsa mutum ya zauna in yayi baƙo.
ويؤثره بالوسادة التي تاته.
Yana fifita baƙonsa da matashi, alwisada allati tahta, wanda yake ƙarƙashin manzo Allah, manzo Allah yake zaune a kai. In kai baƙonsa ne, zai ɗauki matashinsa ya baka ka zauna.
ويعزم عليه في الجلوس عليها إن أبى.
Kuma yana rarrashin mutum da ya zauna akan wannan matashin da shugaba ya bashi ko mayafinsa in mutum ya ƙi.
نعم. صلى الله عليه وسلم.
Wa yunaki ashabahu, kuma yana yi wa sahabbansa kinaya. Baya kiransu da sunayensu, wani wani, a ne musu kinaya da sunayen da suka fi so. Mu je, mu je.
ويدعوهم بأحب أسمائهم تكريمة لهم.
Yana kiransu da mafi soyuwar sunaye a gare su saboda girmamawa gare su.
ولا يقطع على أحد حديثه حتى يتجوز.
Baya yanki wato ɗaya daga cikin sahabbansa magana har sai mutum ya kai matuƙa inda ake so ya kai, hatta ko kuma hatta ya tajawwaza, sai mutum ya nemi ya ƙetare iyaka, fa ya ɗa'u bi na hayi, sai ya yanke shi da hani, au qiyamin, ko shugaba ya tashi, wa yuri binta ha'i au qiyamin. Muje, muje.
نعم.
Wa ruwiya annahu kana
وروي أنه كان لا يجلس إليه أحد.
An rawaita cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance babu wani wanda yake zama gare shi.
وهو يصلي إلا خفف صلاته.
Alhalin shugaba yana sallah face ya kaffafa sallarsa, ya sauƙaƙa ta.
نعم. وسأله عن حاجته.
Ya tambaye shi akan buƙatarsa.
فإذا فرغ عاد إلى صلاته.
Yayin da ya gama Yayin da ya biya buƙatarsa, sai ya koma zuwa sallah.
نعم. وكان أكثر الناس تبسما.
Ya kasance mu wanda ya fi kowa kyautatuwan murmushi ga mutane, ya fi dukkanin mutane iya murmushi.
وأطيبهم نفسا.
Ya fi su wato tsarkin rai.
ما لم ينزل عليه قرآن أو أو
Matuƙar ba ƙur'ani ake saukan mai ba, ko kuma wa'azi yake, ko kuma huɗuba.
نعم. قال عبد الله بن الحارث.
Ya ce:
نعم. ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ban taɓa ganin wanda ya kai shugaba sallallahu alaihi wasallama murmushi mai kyau da daɗi ba a cikin dukkanin halittar Allah.
وعن أنس.
An karɓo daga gare shi
كان خدم المدينة.
cewa hadiman Madina suna zuwa wajen shugaba
نعم. يأتون رسول الله صلى الله عليه